Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacce yanzu yanzun nan, yanzu haka yacce take kasancewa a yayin da sabon sarkin Kano, wato mai martaba Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, wanda gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida ya ayyana a matsayin wanda zai zama shine sabon sarkin Kano a yanzu haka, inda sabon sarkin Kano ya riga ya isa fadar gwamnatin jihar Kano, wanda ake fara shirye-shiryen yacce za a rantsar da sabon sarkin, wanda kuma ake sa ran ma sarkin insha Allahu shi zai gabatar da sallar Juma'a a gidan gwamnati. Ku dai kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV mai albarka don jin yacca wannan biki yake kasancewa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Da izininka za mu gayyaci Wazirin Kano, Alhaji Sa'ad Gidado, domin ya gabatar mana da addu'a buɗe wannan taro.
No, like these people said don't block us sef.
Me? I'm trying to get down.
We are not seeing. Okay, Thank you very much, sir.
And simply because of
Like this lady too.
So if I go down and she sees and you don't get it, so I'm going to have to go forward so that I'll go.
Ka san matsalan.
See, can't you lift it up again?
So, Okay.
Camera. Lift it up again.
You know when you want to do speech? Speech, right?
Sorry.
Sorry, sir. Now, sir.
Waɗannan sun zo.
See, see, una block us. We are taking this thing live, for heaven's sake.
Hey, lady, they have to just.
Lady, it's not my fault. Don't you see
Jima na, ɗan dawo baya a gaji.
Alhamdulillah, kamar yadda ke
Kai.
Tun bayan zuwan gwamna ɗan malamai ɗan sarakai, duk sanda za a yi taro irin wannan, muna farawa da karatu kaɗan daga cikin Alƙur'ani.
Hey!
A daidai wannan gaba za mu kirawo Ustaz Imam Abdullahi Baffa, ɗaya daga cikin limaman masallacin Miller Road, domin su karanto mana kaɗan daga cikin Alƙur'ani mai girma, musamman ayoyin da suka shafi mulki da sarauta da jagorancin al'umma.
No, you pay for it.
Ustaz Imam Abdullahi Baffa, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك
This guy, he should sit down now. But I shoot security.
Then he will leave there.
You for go one side now.
Shoot my
Bend down. They say you guys should go out.
See, bend down, squat.
They ask them to go out.
Haba, haka ka tsaya kamar wani mango.
Hey, officer. Officer. Officer.
E dey enter our shot now.
Allah, okay, I don tell you. Yes, I put your phone like that. Come to my back. He was staying here. Allah, please.
Kyale shi da Allah, ku ƙyale shi.
It's live, so I know they can even hear me.
Ka ga nan matsalanka. Kuma dai, Allah ka aje hannunka wuri ɗaya. Ko ya, na faɗa maka kuma ka ƙara turawa. Ya kake haka?
It's normal, ka san lokacin aiki tension kowa ya haƙuri.
Da Allah jama'a a saurara, za mu fara abin da ya kawo mu wannan guri. Mai girma gwamna, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida. Yau, mai girma gwamna, burinka ya cika, ɗaya daga cikin alƙawarin da kai wa al'ummar jihar Kano ya cika.
Ah, this guy is here again.
Hey, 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 security.
Tarihi ba zai mantawa da kai ba a wannan 24 ga watan Mayu na shekara ta 2000.
Security. Hey, security.
Can somebody pick this guy out of this place?
Ranar Jan biro.
You are blocking our view now.
Bros, come down, please.
Aka yi amfani da electric power domin al'ummar jihar Kano da ke ƙananan hukumomi 44 cikin mazaɓu 400
Or if I just go one side, Wa ma yake ma aiki? Oga.
A wannan jiha tamu mai albarka. Muna addu'a Allah ya ƙara mai girma gwamna lafiya.
Gwamna yana magana, ba za mu iya.
Allah ya tsare mana shi, Allah ya sa ya ci gaba da fin ƙarfin maƙiyansa.
Baba, taɓa mun mai suit ɗin nan, taɓa shi kawai za ka yi.
Gabansa da bayansa, ka kare zuriyarsa, ka kare aminansa, ka kare 'yan uwansa, Ka kare dukkanin masu taya shi aiki a kowace gaba, ba don komai ba sai don ƙaunarsa da al'ummar jihar Kano da kuma abin da ya sa a gaba na cimma muradin ganin Kano
Baya so ya ji ko? Ina guard ne naka? A yi mishi bulala. Ai baya ma sai.
Na Kano ta Dabo tumbin giwa. A wannan guri muna tare da mataimakin gwamna, His Excellency Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, ɗan masanin Kwankwasiyya, wanda da gudunmawarsa mai girma gwamna yake irin wannan ayyukan alkhairi a jihar Kano da suke faranta wa kowa rai. Mai girma mataimakin gwamna, irin shawarwarin da aka ba wa gwamna sun sa awa 48 da suka wuce a Kano mutane da yawa sun kasa bacci, amma don murna.
You are blocking the main subject.
Kamar yadda suka kasa bacci domin baƙin cikin lalata Kano. Alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya. An ce komai a duniya yana da mafari. A wannan gaba nake alfaharin gabatar muku da cikakken ɗan halak a jihar Kano, kakakin majalisar dokokin jihar Kano, Right Honorable Jibrin Abdullahi Falgore, mutumin da ya ɗauki gudumar majalisa ya buga ya dawo da Kano kan martabar da take, wanda shi ma tarihi ba zai manta da shi ba, da shi da abokan aikinsa a majalisar dokoki ta jihar Kano ta 10. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya kare su, Allah ya kare su. Ba don kujerunsu na zaɓe ba ne, ba sai in ce su ta yi har abada. A wannan guri, Your Excellency, muna tare da sakataren gwamnatin jihar Kano, Comrade Dr. Abdullahi Baffa Bichi, da shugaban ma'aikatan gidan gwamnati Alhaji Shehu Wada Sagagi, da shugaban ma'aikata na jihar Kano Alhaji Abdullahi Musa, da mataimakin kakakin majalisar dokokin jihar Kano, Right Honorable Muhammad Bello Kutukutu, ɗaya daga cikin 'yan majalisar dokokin jihar Kano da aka dakatar lokacin fafutukar hana yin izgilancin da aka yi wa al'ummar jihar Kano a shekara ta 2019. A ɗaya ɓangaren ina iya hango shugaban jam'iyyar NNPP, jam'iyyar talakawa, Dr. Hashimu Suleiman Dungurawa, da alƙalin alƙalai na jihar Kano, Dr. Tijjani, wanda duk suna wannan guri. Mai martaba Sarkin Kano, jikan Dabo, Bardan Mahadi, zakin duniya, sarkin yaƙin sarkin musulmi, alhamdulillah, yau za ka koma gidan Dabo. Yau Kano za ta koma cikakkiyar Kano, ƙarƙashin gwamna ɗaya, ƙarƙashin sarki ɗaya, a wannan Kano guda ɗaya tilo. Allah ya ja zamanin sarki. Sarki ya ƙara kafa tarihi, domin a tarihi na dukkanin sarakunan Kano, shi kaɗai ne sarkin da ya tafi. To amma dama mu mun san cewa ran da ya tafi ɗin nan, insha Allah kuma zai dawo. Yau ga shi Allah ya cika wa al'ummar jihar Kano buri. Mai girma gwamna, kada in cika ku da surutu. A daidai wannan gaba zan kirawo.
Your Excellency, the Executive Governor of Kano State, with your kind permission, I have the pleasure to invite the Chief of Staff, Kano State Government House, Honorable Shehu Wada Sagagi, to give us a welcome address on behalf of the people and the government of Kano State.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. Mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam, mai girma Right Honorable Speaker, SSG, Chairman na party, all other protocol duly observed. A madadin mai girma gwamnan jihar Kano, ina wa dukkanin mutanen masarauta da mai martaba sabon sarki Alhaji Muhammadu Sanusi Lamido Sanusi da 'yan majalisu, a maimakon mai martaba mai girma gwamnan jihar Kano, ina muku barka da zuwa. Wato yanzu ya faɗi wannan cewar an yi baƙin ciki tafiyarsa, kuma yanzu ana farin ciki. Wato sai tuna min wata aya a Suratu Ali Imran, wanda yake cewa in yamsaskum qarhun faqad massal qawma qarhun mithluhu wa tilka al-ayyamu nudawiluha bainan nas. Kuma mai girma gwamna, kullum kana faɗa cikin shekarar nan babban aikinka ka dawo da Kano yadda take, yadda Kwankwaso ya bata. Kuma alhamdulillah, yanzu ka dawo da gwamnati jihar Kano gaba ɗaya a kan yadda Kwankwaso ya bata. Kuma kullum na faɗa, Ubangiji yana cewa wa qul i'malu fasayarallahu amalukum wa rasuluhu wal mu'minun. Kai dai kai aiki tsakaninka da Allah. Kuma mun sani ba dan kayi ne dan ka takura wani ba, amma saboda desire ka na kai daidai. Cikin ikon Allah, ina muku barka da zuwa. Allah Ubangiji ya sa a yi a gama wannan biki lafiya, kuma Ubangiji Allah ya sa ya hau yadda Abba yake zama daram daram, shi ma mai martaba shi ma Allah ya zama daram daram. Salamu alaikum.
Alhamdulillah, jawabi kenan muka saurara na maraba daga bakin shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin Kano. Your Excellency, as I said earlier, history will forever remember you for this remarkable milestone for restoring the heritage and the history of Kano State in terms of the status of our Emirates. I want to use this opportunity to appreciate His Excellency and members of his cabinet for a job well done, and to also appreciate the good gesture from Kano State House of Assembly. Your Excellency, mun taho gargara inda a daidai wannan gaba za a kafa tarihi. Jiya kimanin ƙarfe 5 daidai, ranar 23 ga watan Mayu na shekara ta 2024, mai girma gwamna ya rattaba hannu akan sabuwar dokar dawo da martabar masarautar jihar Kano, wanda tun daga wannan lokaci ya kuma sanar da ƙara naɗa mai martaba Sarkin Kano na 14 a matsayin Sarkin Kano na 16, Alhaji Muhammadu Sanusi, Muhammadu ɗan Muhammadu jikan Muhammadu mai taƙama da Muhammadun Rasulullah.
Alhamdulillah 'yan uwa, yacce bikin rantsar da sabon sarkin Kano, Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, take gudana kenan a fadar mai martaba, a fadar gwamnatin jihar Kano, wanda gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida ya ayyana a matsayin wanda zai zama shine sabon sarkin Kano, tun bayan da gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ta sauke shi daga karagar mulki kuma ta ɗaura Sarki Aminu Ado da shi da ragowar sarakuna guda huɗu wanda gwamna Ganduje ya natsa, tsohon gwamna, wanda yanzu haka shi kuma Abba Gida Gida ya zo duk ya rushe su, ya dawo da Sarki Sunusi. Insha Allah ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka don ci gaba da kawo muku yacce take kasancewa, tare da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.